Muzuru ya ce wuyar aiki ba a fara ba. Bera ya ce wuyar aiki ba a fara ba. Ai ko wannan suna yana da ban mamaki. Haka sunayen zuriyar ku suke? Muzuru ya ce menene abin mamaki ciki? Ku da kuke sawa naku 'ya'yan ɗan ɓurin tufa. Bera da ya ga kamar ya yi fushi sai ƙyale. Da aka kwana biyu kuma Muzuru ya ce an sake haihuwa a gidansu, za shi wajen suna. Bera ya ce to amma dan Allah yau kada ka manta da ni. Ka san ran nan baka rago min komai ba. Muzuru ya ce yawa aka yi wurin, amma yau na yi ƙoƙari in samo maka ko da tsokan nama 5. Ya fita bai zame ba sai masallaci ya shige, ya samu ajiyar ya ce ya ƙoshi, ya komo waje ya kwanta. Da rana ta ya tashi ya koma. Bera ya tambaye shi ya ce ina tawa ragowar dinar, ko kuma yau an yawa ne? Muzuru ya burzu da shi, sai kuma ya bar wannan tambaya ya ce ina sunan da aka sawa jaririn kuma yau? Muzuru ya ce yau da gobe bata bar komai ba. Bera ya ce yau da gobe bata bar komai ba. Waɗannan irin sunaye naku ban taɓa jin su cikin littattafanmu ba. Muzuru bai sake ce masa cikanka ba. Rana kuma ya ce an gayyace shi, ya tafi ya cinye sauran ajiyar da ta rage ya dawo. Bera ya tambaye shi sunan yaron ya ce ta faru ta ƙare. Don gudun zuciyar Muzuru, Bera bai ce komai ba, sai suka shiga sha'aninsu. Daga ran nan ba a sake kiran Muzuru zuwa wajen suna ba. Ɗan uwansa suka rabu da haihuwa. A kwana a tashi ɗari ya tsananta, sai Bera ya ce Muzuru lokacin duba ajiya fa yayi. Muzuru ya ce tun kwanan baya na so in gaya maka, na yi gudun kada ka ga karayata. Suka tashi suka nufi masallaci, Muzuru na tafe na yi wa Bera gwalo a kaikaice. Da suka isa Bera ya duba bai ga ko burbuɗi ba, ya shiru ya dubi Muzuru ya ce to haka kai mun, na dai gane abin da ya faru. Ashe nan kake zuwa kana cewa wai wani an gayyace ka gun suna. Ran da ka fara ci ka ce wai sunan yaro wai aiki ba a fara ba. Da ka koma ka ce yau da gobe bata bar komai ba. Da ka zo na ƙarshe ka cinye saura ka ce wai sunan jariri. Muzuru ya fusata ya ce ka rufe baki tun da girma, na sake jin ka ce nan yanzu ina gama maka aiki. Dan ɓeran nan na shirya ce ta faru ta ƙare, Muzuru ya kwaɓe shi. Saboda haka kafin ya shiru sai ga ta fita ta bakinsa. Ko da Muzuru ya ji ta bai tsaya jiran wani abu ba, sai faɗa ɓera ya lankwame shi. Allah ya baka nasara, ka ji cutar shigege. Abinda zan kare ka da shi, in kai basarake ne komai za ka yi nemi sarakuna, malami ya nemi maluma, talaka ya nemi talakawa. Kowa ya ibin abin nan da na faɗi, in ya dakata waɗansu shi ko ya rasa turmin dakatansa. Musa ya tashi ya shiga gida ya bada magani aka dafa masa. Ya yi ran nan yana ta wanka da shi yadda akwai ce. Da rana ta faɗa aka yi sallah, Musa ya kama wuridi har can da asuba bayan sarki suka yi bacci. Sa'an nan ya yo shiri ya taho wajen Akuya ce zan tafi. Akuya ce kai, ai ko wannan kintsawa da kai ka fita fagen fama ba abin da za a so da kallo irin ka. Ba shakka kowa ka gani nan duniya da irin ɗawainiyar da Allah ya aza masa. Malami ta neman ilimi, boka ta neman asiri, ɗan sarki ta neman mulki. Duk kwafa Allah ya baka nasara. Wanda ya damu kansa a cikin wannan al'amarin da Allah ya ɗora masa dan ƙyashin na waɗansu ya kusa kansa uku. Musa ya ce in ba rashin hankali ba, dama me zai sa wani ya kula da wani a cikin wannan? Gashi kowa ya sani Allah ya halicci mutane, ya buɗa musu ƙofofi daban-daban waɗanda za su bi su samu abinci. Akwai ya ce ai ka san halitta kowa da irin ra'ayin da Allah ya mata. Hala ba ka taɓa jin labarin wani jaki da sa ba ne? Musa ya ce a'a. Akwai ya ce haba, sai haka bari ka ji labarin wani jaki da sa. Wata rana an yi wani mutum wai shi Sale, wanda Allah ya wa arziki ƙwarai. Kullun dare mutumin nan sai ta addu'a, yana roƙon Allah ya ba shi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji ɗuriyar wani shehun malami sai ya aika masa da kuɗi ya masa roƙo Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana na kwana a tashi, Ubangiji majiƙan bawa ya karɓi roƙonsa. Ranar Sale na barci, ko da ya farka da salatu sai ji wani zakaransa ya ce kikiriki. Sai wata kaza ta ce wa zakaran, kai mai gida kana da murya, yanzu caran nan taka duk garin nan ba inda ba a ji ta ba. Zakaran ya kaɗa fuffuke ya ce dan ma ina mura yanzu ba na iya da ƙarfi, da sa'ad da nake lafiya ne in na yi duk ƙasar nan aji. Sale ya bingire da dariya har ya rasa abin da yake ciki. Ya godiya ga Allah bisa ga amsar roƙonsa da ya tashi ya yi alwala ya yi sallah ya fita zaure wajen yaransa. Aka yi ta taɗin duniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi sai Sale ya shiga gida don ya kwanta kafin azahar. Da ya hau gado ya kwanta sai ya kasa bacci, ya ɗauko buzu ya fito gindin dabi a barga yake shingida. A cikin dabin nan kuwa da yake akwai sansa na noma da jakinsa na hawa suna ɗaure kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe sai ji sannan ya ce wa jakin, kai dai ka ji daɗi. Barorin gidan nan koyaushe hankalinsu na wajenka, dubi har wanka suke maka, su baka abinci irin wanda kake so.
Ni ko gani kullum sai a ɗaura min kaltibeta, a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona in ta aiki tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Ba wannan ma ke bani haushi ba, sai dukan da yake ina ɗan tsaya sarara. Dan Allah da wuya na ka gani, duk ya kuje domin wahala. In mun dawo gida kuma ba wani abinci mai daɗi ba za a bani ci. Shin wanda yake haka dan ya ga ƙyashin waɗansu, ai bai kamata ba a ga watarsa. Da jaki ya ji haka sai ce, ai wannan duk sakarcinka yasa suke rena ka haka. Tunda suke zuwa ɗaura maka kaltibeta, ka taɓa tunkuyin wani daga cikinsu? Ko baka tunkuye su ba ma, in kana tasan musu kamar zaka danne su, kaga sun fara rage maka azaba. Gashi Allah ya baka ƙarfin da zaka neman ma kanka girma da shi, amma wautarka ta hana. Kuma ai ko baka fito musu ta haka ba, ka ce sukan kawo maka ruɓaɓɓiyar dusa, to in sun kawo kada ka ci, in ka sunsuna ka kau da kanka. Wallahi in ka bi wannan dabara tawa, ka ga al'amarin ya maka daɗi har ka gode mu. Sai kama abin nan da jaki ya gaya masa, ya masa godiya bisa ga nasiharsa. Sale dai na kishingiɗe na jin su. Da gari ya waye sai bawan ne ya ɗauko kaltibeta ya ɗaura wasa, ya tafi da shi gona, suka yi aiki suka komo. Da dare ko da bawan ne ya zo ya ɗaure shi, sai ga ya tasan masa kamar zai halaka shi. Ya ruga ya dawo, sai ya gunji, ya rasa yadda zai ya ɗaure shi, sai ya rufe da bin ya bar shi a sake. Ya kawo dusa da ƙaiƙayi ya tura masa yana cewa yau sannan lafiya ya haukace, ko yana jin ƙishirwa ne. Ya tafi rijiya ya jawo ruwa ya tura masa, sa ya ƙi ko dubansa. Da gari ya waye bawa ya dawo ya ga kwanansa sai tare da shi kwanciya mimmiƙe kafafunsa yana nishi. Ya dubi kwandon dusa da na ƙaiƙayi ya gansu yadda ya ajiye, sa bai ko taɓa ba. Ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da ganin wannan bawan ya ce, haba, na san a yi haka. Haukacewar da sannan ya je ba banza ba, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Ya ruga ya gaya wa Sale haka. Da Sale ya ji sai ya lura wato sannan ya bi shawarar da jaki ya masa ne. Saboda haka ya ce bawan nan ya je ya kama jakin ya tafi da shi gona. Ya ce ya ɗaura masa kaltibeta ya yi noma da shi maimakon sa, kada ko ya ji tausayinsa ko kaɗan. Bawan ya tafi ya kama jaki ya kai shi gona ya ɗaura masa kaltibeta ya yi ta aiki da shi. In ya ɗan dakata da rashin sabo sai bawan ya aza masa kulki tim, jaki ya ƙara mai. Suka yi ta yin haka tun da sanyin safe har rana ta koma ga Ubangiji. Sa'an nan bawan ya koro shi zuwa gida ya kawo shajaran majara. Sale na ƙofar gida zaune ya ga sun dawo, ya dubi jaki ya ga lalle kamar sa ta saki. Ya tambayi bawan yadda suka yi da jaki, ya gaya masa duka. Sale ya ce a ransa, bari in bi jakin in ji yau kuma me zai ce wasa. Daure jakin ke da wuya sai faɗi yana nishi. Ya dubi sa ya ce, ka yawan an kawo maka abinci, me ka ƙulla kuma za ka yi? Sa ya ce, a'a, har da wata dabara ce da tafi wannan da ka gaya min. Gashi duk ranar nan da aka yi sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Ai ni wannan makwabtaka da kai ta min amfani. Jaki ya harare shi ya ce, kai sakarai, kana nan kwance baka san abin da ake kulla ai maka ba. Yanzu nan da zan shigo na ji ubangijin mu na cewa bawan nan nasa, tunda yake baka iya cin abinci balle kai wani aiki, gobe sai ya je kira sarkin fa ya zo a yanka ka a yi raraba. Da kamar ƙyale ka sai na ga dai yadda kai da ni haka har ka bani shawara, bai kamata ban ci amanarka. Dan an ce kowa ya ci amanar wani, ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayya Allah. Abinda na ga yafi yanzu, in sun ka maka abinci ka sa hankalinka kai ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka kai ba, in gaya maka gaskiya gobewar haka kai kuma sai labari. Wannan magana fa ta kama sa nan take ya kama kiwo ba ji ba gani. Yana ta godiya bisa ga wannan nasiha da jaki ya sake masa. Sale ya kura sa ido yana dariya da ya ga ya ta karkare ba ko daga kai. In ya ci dusa ya juya ga ƙaiƙayi sai cika bakinsa yake yi kamar mahaukaci. Sale ta mamaki yana cewa a ransa, ashe duk abin nan da muke wa dabbobi sun sani. Allah dai ne bai ba su bakin da za su furta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka ba dan ƙarfin mu ba, ba abin da ya fi sai mu riƙa sauwaƙe musu wahala matsananciya. Mu tuna duk abin da muke ji, su ma suna ji. Mu lura da su yadda za mu lura da kanmu, kada mu gode wa Allah da mugun aiki. Ya tashi ya kira bayansa ya hore su da su riƙa lura da dabbobinsa da kyau, kada su sa su abin da za su wahala fiye da kima. Musa ce, ashe har mutane na iya jin maganar dabbobi ko? Wannan abu daban mamaki. Akwai ya ce, ai ko ni na taɓa ba wani ubangiji na maganin jin sa'ad da ya auro wata karuwa da ta matsa mana lamba. Ta wannan hanya na raba su. Ab, kai kadan tsaye da kai da labarin, sai kai shiri ka fita kafin gari ya waye. Ya shirin fita sai aka yi asalatu. Ba dama ya leƙa ko waje tunda yake kowa ya farka. Ya koma gida tun safiyar nan har magariba yana ta tunanin dabarar da zai wa aku ya samu ya fita ba da ya tsaye da shi ba. Zuwa subahin fari Da ya ji bayi sun yi bacci, sai zo ga Aku ya ce, yau ba na son wani labari. Abin da nake so sai ka gaya min yadda kuka yi da ubangijin nan naka da ka bashi maganin jin maganar dabbobi in tafi. Shi kadai nake so, ba komai ba. Aku ya ce, ka koyi tambaya ga ɗan gida. Ya tsargo ya soma. Yadda muka yi da ubangiji na Ojo. Kafin zo wajen Balaraban nan da Sarki Abdurrahman ya siyo ni a gunsa, da wajen wani Bayarabe nake shi Ojo. A cikin garin nan da yake duk ba wanda ya kama ko kafarsa wajen arziki. Amma duk da haka abin ya baka mamaki in ka ji na ce matarsa ɗaya ce tal. Da yana da uku, sai ya auro wata hatsabibiyar karuwa, suka yi su huɗu. Ko da karuwan nan ta shiga gidansa, sai ta tasan ma shiga bokaye da yan bori don ta samu maganin da za ta kori sauran matan. Kwanci tashi ta kwa samu. Ojo ko dama baya ganin kowa da gashi banda karuwan nan. Dan tsananin san da yake mata shi yasa ya aure ta. Da ta samu maganin da za ta yi ta raba Ojo da sauran matansa, sai ta ce komai yayi kyau. Amma ai fa an ce kau dabara ba ta ci sai an gama da gociya. Saboda haka fa ta soma kulla makirci, tana gama Ojo da matansa ɗaiɗai. Yau ta sa ya kori wannan, gobe ya kori waccan, har ya zama gidan ba wata sai ita. Ga mijin kuma Allah ya bata a hannu, in kara ta gifta masa ba shi da ikon ƙetarawa. Sai ka ce ba mai arziki ba. Mulkin nata ya wuce bisa kan mijin, har yaran gida ba mai ikon tari in tana nan. Da wani ya mata ɗan tashin kai sai ta sa a kore shi. Kai bari ta su mutane, har ni ma da nake ɗan tsuntsu shakkar ta nake yi. Ga mijin mutumin kirki yana son yin wani abu, amma yana shakkar kada ta yi fushi ta ce za ta fita ta bashi. Da na ga dai abin nan ya ruɗe haka, sai na ce abin nan ya kamata mu sa hannu. Na kwana 3 ina shawara hanyar da zan bullo wannan al'amari yadda karuwan nan ba za ta ji ba, balle ta halaka ni. Yadda kuma Ojo ba zai gane nufi na sosai ba, balle shi kuma ya tsane ni. Dan ka san an ce so hana ganin laifi. Da na samu wata dabara sai na ƙyale. Ran nan muna tare da Ojo, sai na ga yana sauraron wata 'yar tsuntsuwa da ke kuka nan bisa taga. Na dube shi na ce, da kana jin abin da 'yar tsuntsuwan nan ke cewa, ashe da ban san abin da za ka yi ba don murna. Ojo ya ce, haba, yadda nake da arziki haka ya zama kuma ina jin abin da dabbobi da tsuntsaye ke faɗi. Ai da ba haka ba. A raina sai na ce wannan ya samu. Na dube shi na ce akwai maganin da ake yi a ji, amma da sharaɗi guda mai wuya. Shi yasa ba shi da amfani sosai. Ba don haka ba ko ni ma da sai in baka. Ba wanda ya san wannan asiri ko cikin tsuntsaye sai zuriyar gidanmu kaɗai. Ojo ya ce don Allah ka bani, gaya min sharaɗin komai wuyar sana'iya. Ne ɗan musun ƙarya ya matsa ni. Sai na tafi na samo maganin na bashi, na ce sa a dandaka a riƙa zuba masa ruwan cikin kunna kullum da dare. Ya tambaye ni bayan kwana nawa za a bari, na ce masa in lokacin bari yayi ba sai an gaya masa ba, zai ji abin da yake so ya samu. Yana ɗoki zai shiga gida ya bayar a dandaka, sai na ce masa ai baka ji sharaɗin ba. Ya dakata, na ce sharaɗinsa shine duk wanda Allah ya wannan baiwa kada ya bi shawarar mata. Ko mai mace ta gaya masa, ko ƴar wane ne, ko da abin da ta faɗi gaskiya ne. Ran da ko ya kuskura ya bi shawarar mata ko sau ɗaya, ran nan fashi kuma sai labari. Wannan ma an faɗi ba a kwana, ni na ƙara shi. Da ya ji haka sai harare ne ya ce, dama dan ɗan wannan sharaɗi ne kake cewa bana iyawa? Mai kamar da ni ne? Na ce iyakarsa kenan. Dama batun mutuwan nan kaɗai nake tsoro gare ka. Sai ya tsaki ya shiga gida ya dandaka maganin da hannunsa, ya kwaɓa ya zuba ruwa cikin wata 'yar kwalaba. Kullum da dare sai karuwan nan ta zuba masa cikin kunne sa'ad da zai kwanta bacci. In ta tambaye shi dalilin da yasa ake masa haka, sai ce mata kunnensa ne ke ciwo aka bashi magani. A kwana a tashi ran nan da ya farka barci, sai ji wani ɗan ɓera ya ce wa gudan, shin ɗan ɓuruntu me yasa kyanwoyi ke cin mu ne? Su ba su da wani abinci sai mu. Da haka ake zaman duniya, wanda ya wani ƙarfi ya cinye shi, ai da yanzu ba kowa. Ɗan ɓuruntu ce, haba, raina mu dai suka yi. Babban munafikin kwa mai gidan nan, shi ba sarki ba, ba waziri ba, har da ajiye kyanwoyi uku. Da Allah dubi yadda ya kwanta ya buɗe ciki, sai ka ce taiki. Ojo murna ta cika shi, ya kamar zai dariya sai ya kame dan kada ya su gudu. Yana nan shiru sai ji wancan na fari ya ce, ɗan buruntu, kewaya can ni in kewaya nan, mu ciji kunnuwansa ko nan ma ma more. Da jin haka sai Ojo wobe ya tashi, beraye suka watse, ya bushe da dariya yana godiya ga samun wannan babbar baiwa. Yana nan kwance ya kasa bacci don murna har aka yi kiran asalatu. Ya tashi matarsa ta kawo masa ruwan alwala ta ajiye ta tafi, ya fito ya fara alwala. Ya kusa gamawa sai ga wani burtu nasa da yake kiwo ya nufi wajen wata kaza. Ya ce, ni dai kaji kuna bani mamaki wajen butulcin nan naku da cin amana. Kaza ta ce, me ka gani ne kake tsinan mu haka? Burtu ya ce, dubi alherin da mutane ke yi muku Da rana su ba ku hatsi da ruwa ku sha a huce, da dare su sa ku cikin ɗaki su rufe, su yi ta saurare don kada muzuru ko maciji ko na naman jeji ya je cuce ku. In kun haihu su sa 'ya'yanku ɗaki su ta ba su abinci har su girma, don kada su fito tun suna ƙanana shirwa ko shaho su raba ku da su. Hasali ma dai zaune kuke kawai ba abin da kuka rasa. Amma kwaran da suka ce za su kama ɗaya daga cikin ku, duk ku gama gari da kuka, ku tashi ku faɗa bisa wannan shigifa, ku yi tsalle bisa wannan zaure. To wannan ba butulci ba ne menene? Hala irin godiyar ku kenan. Kaza ta masa wata irin duba haka yaƙi ne, ta ce, to kai da yake ba butuli ba ne, gaya min ta inda ka fi mu godiya ga mutane. Burtu ya ce, ni a dawa Allah ya halicce ni, ba kamar ki ba, amma duk da haka in mutane suka kama ni suka kawo gida sai in dangana, ko da yake ban saba ba, in yi ta musu duk abubuwan da suke so suna dariya. In sun kira ni sai in taho, in na ga uban gidana sai in bi shi, in riƙa hawan buzunsa ina wasa. In ya je wani abu in bin rida dan ya dariya. To wannan ba rashin butulci ba ne menene? Kaza ta ce, i gaskiya ne, ya kamata kuwa ka yi alfahari bisa ga godiyar nan taka. Amma da ka taɓa ganin mutane sun kama ƴan uwanka sun yanka, sun fige suna soyawa, yadda nake ganin kullum suna yi wa dangina, da ran da suka tashi kama ka, bari ta gudu kana faɗa shi gifo. In ka balle daga nan ka shiga daji, ko labarin inda kake ba a sake ji. Burtu ya shiru ya rasa abin da zai ce wa kaza bisa wannan magana tata. Kaza ta harare shi ta juya ta ce, in za ku yi magana ku riƙa tsayawa tukun kuna lura, kuna auna ta tukun kafin ta fito bakin ku har waɗansu ji. Ga irin abin da ake gudu kenan, mutum ya faɗi maganar da bai san kanta ba, bai san gindinta ba, ta zo ta dame shi daga baya. Kai Allah wajen zaman daji. Da Ojo ya ji haka ya bushe da dariya har ya haure ruwan alwalarsa bai sani ba. Da ya gama dariya ya ƙara alwala ya shiga ɗaki ya sallah. Da ya gama sai karuwan nan ta zo ta ce masa, mai gida, yau ne marmarin shinkafa nake ji, ita zan dafa sai a sayo tozo. Zai ce to, sai tuna da magana aku, yana tsammani da ya yadda zai mutu, gashi kuma ba a son ɓata mata zuciya, sai tuna ba abin da ya faransa daɗi. Ya sa yanzu da ya mutu sai ta fita ta auri wani, shi ta manta da shi. Sai ce mata, an ƙi, ni yau tuwon dawa za a yi min miyar shuwaka. Ta dube shi haka ya tsana ta watsar ta yi tsaki ta ce, in wani ke min da hannun ba sai ya sa in yi na dawa ba, ni na shinkafa zan yi, in kama kazarka a yanka in ka ki sayo min tozo. In ya so in na yi ko ka ci ko kada ka ci, ni ba abin da ya ɗaɗa da ƙasa. Sai ta tashi ta nufi wajen buhun shinkafa za ta ɗiba. Ojo ya ga in ya barta ta yi abin da take so, wato shi zai mutu kenan. Sai tafi ya kama ta, sai kokawa ta kaure keke keke. Ojo ya tuna shi namiji ne, ya ɗauke ta ya kantara ta da ƙasa ya ta bugu. Da mutane suka ji kowata tana cewa wayyo Allah na tuba, ba na ƙara yi maka musu, ka ji kaina. Sai suka rugo aka zo aka ƙwace ta da kyar ta yaji. Bayan kwana 3 Ojo ya bi ta aka yi rarrashin duniyan nan ta dawo. Ta ce in ta koma gidan nan ya zama kabarinta. Ta tashi za ta yi masa halinsu na karuwai, ta tona masa asiri cikin jama'a, ya ce ya sake ta. Abinka da mai sule, kafin kwana 7 ya nemi 'yan mata 3 'yan gaske aka bashi. Da ya mila sai ya ce a sa su lalle gaba ɗaya, aka sa su, aka yi biki aka gama. Muka yi zaman mu lafiya lau da matan nan nasa, ba sauran mai kuka da wani. Da akwai kawo nan ya ga gari bai waye ba, sai ya dubi Musa ya ce, dan Allah kai ƙoƙari ka yi abin da kowa zai yaba. Ka tabbata wata dabara taka da wani tsoro duk ba su hana maka mutuwa. Domin duk ran da ajali ya kira ko babu ciwo aje. Gama sarkin yaƙi yana zaune lafiyar salau, amma ran da ajalinsa ya sauka sai da ya siyo kansa halaka. Musa ya ce ai sarkin yaƙi ya samu lafiya har ya tafi tare da sarki. Akwai ya ce ba sarkin yaƙin ku na nan gari nake magana ba, ina zancen sarkin yaƙin Nireni ne. Musa ya ce ina ne Nireni? Ban taɓa jin sunan wannan gari ba balle sarkin yaƙin su. Me yasa ya sa wa kansa halaka? Akwai ya ce yanzu ka kaje, in ajali ya kira ko babu ciwo aje. Wata shekara mutanen ƙasar Suraida suka kai yaƙi ƙasar Nireni. Mutanen Suraida suka kori na Nireni, suka kashe musu jama'a masu yawa. Suna murna za su shiga garin, ashe sarkin yaƙin Nireni ya shirya waɗansu dakarai. Suka biyo jama'a Suraida, suka yi musu zobe, suka hana su gaba, suka hana su baya. Da wani dakaran Suraida wai shi Barde ya ga za a halaka su nan tsaye da yunwa ma kaɗai, sai ce wa 'yan uwansa ya kamata mu yi ƙunar baƙin wake, kada mu mutu nan, mu bar wa na baya abin faɗi. Suka yadda suka tasan mu mutanen Nireni. Barde ya fara kaiwa ya soki wani ɗan saurayi ya mace. Mutanen Nireni suka kashe yawancin mutanen Suraida, aka kama Barde har an fara sassare shi za a kashe.
Sarkin yaƙi ya ce a ƙyale shi. Yasa aka ɗauke shi aka kai shi gidansa, ya ta jiya sa ba dare ba rana kamar ɗansa. Kullum safe da ya fara iya magana sai ya zo ya tambaye shi ya ƙara ji, shi ko sai ya amsa masa na gode Allah. Yana nan gidansa baya iya tashi har wata guda, sa'an nan ya fara tashi da sanda yana daddogarawa. Sarkin yaƙi na bin sa yana tare shi kada jiri ya kwashe shi ya faɗi. Bayan 'yan kwanaki ya fara tafiya ba sanda. Ran yana tattakawa ya dube shi ya ce, yi tsalle mu gani in ka iya. Barde yunkura kamar zai tsalle sai ji ba iyawa. Ya dubi sarkin yaƙi ya ce, baba ai ba na iyawa sai dai an ƙara kwana biyu. Bayan kamar kwana 7 da sarkin yaƙi ya ga lalle Barde ya warke, sai ya ce tsalle ya gani. Ya yunkura ya tsalle ya buga ƙafa, ya dube shi ya durƙusa ya ce, Allah ya taimake ka yadda ka taimake ni. Sarkin yaƙi ya ce, alhamdulillah tun da ka warke. Sai ya nufi cikin gida ya ɗauko masu guda biyu ya fito da su wajen Barde ya ce, mu je bayan gari yawo mu shawo iska. Barde ya ce to, ya karɓi masu ya riƙe har suka isa bayan gari. Da isar su sai sarkin yaƙi ya ce masa zaɓi ɗaya. Barde ya ce me za mu yi da su? Sarkin yaƙi ya ce kai dai zaɓi ɗaya na ce. Ya zaɓi guda gajere ya miƙa masa dogon. Ko da ya karɓa sai ya ce masa ya tsaya nan, shi ya ja da baya kaɗan su yaƙi. Yaƙi kwana sosai ba wasa ba, kowa ya samu ɗan uwansa ya kashe. Da Barde ya ji haka sai ya da nasa mashin ya ja da baya ya ce subhanallahi, Allah ya sawwaƙa in yaƙi da kai. Sarkin yaƙi ya ce ko kana ƙasa kana dabo sai ka yi. Cikin yaƙin da muka yi da ku watan jiya ina da ɗa, kai ka sa mashi ka tsire shi. Na neme ka ƙasa da bisa lokacin nan na rasa, sai daga baya har an yi maka raunuka za a kashe na ganka, daga in na kashe ka sa'an nan ban huce ba, dan lokacin nan kusa da matacce kake. Saboda haka nace a ƙyale ka na jiyace ka, sai yanzu da na ga ka warware ka iya jin zafin da ɗana ya ji, nake so rama masa, ko da yake ba shi da rai. Yana kan ƙoƙarinsa ka kashe shi, saboda haka ni kuma nake so in kashe ka bisa ƙoƙarinka, ba sa'ad da kake ba wani makami a hannunka ba. Yanzu ko kana so ko ba ka so, sai ka ɗauki mashin nan ka taso min, sa'an nan ni kwan tsire ka. Bar da ya tuban duniyan nan ya ƙi ji, sai ya ce a ransa, dama ni kusan cikin matattu nake, shi ya kuɓutar da ni. To tunda Allah ya nufa dan in ƙara shan ruwan wata guda ne kaɗai aka nufe ni da tsira da fari, ai sai in yi godiya. Ya ɗauki mashi ya riƙe. Ko da sarkin yaƙi ya ga ya riƙa sai ya zaburo zai tsire shi, yana tsena kalmar shahada. Allah mai aikata abin da yake so, wallahi yallaɓai kafin ya kawo gare shi sai ƙafarsa ta faɗa cikin wani ramin kurege, mashinsa ya kafe daga baya. Yunƙura wannan da yake yi da fushi sai ya faɗi da baya bisa mashin, nan take tsire kansa bai ko motsa ba. Da Barde ya ga haka sai rungume shi na kuka, ya sa hannu a ka ya shiga gari ya ga sarki yadda duk aka yi. Aka zo aka iske shi, aka yi ta mamaki aka rufe shi. To tun daga ran nan Barde ya ɗauki alkawari yana kawo iyalin sarkin yaƙi abin da za su ci, har yakan kawo musu awaki su sayar su sai hatsi, duk dai wai saboda alherin da sarkin yaƙi masa. Musa ya ce wallahi ni ne ko ƙasa ba na baɗa musu, tunda yake ba da niyyar gari min alherin ba. Akwai ce ai ba kai kaɗai ba, kowa ma ya ji wannan labari haka zai ce. Musa yunkura zai tashi sai ji an yi asalatu ba dama ya fita, kowa ya farka. Da azahar ta yi waziri ya ga ba zai samu Musa ba ta ya ruɗe shi da Mahamudu na can na abin kirki. Sai sake dabara ya rubuto takarda kamar daga Mahamudu, ya aiko tsohuwar nan ta kawo Musa. Da ya karanta sai ga an ce daga Mahamudu zuwa ga ɗan uwana Musa rabin ransa. Gaisuwa mai yawa da so da yadda. Bayan haka Musa, yanzu kana da rai har ka yadda aka raba mu ko? To gashi jiya na faɗa wani barde cikin mutanen Sinari ya mun raunuka, abin ba ko masaka tsinke. Ga alamar da nake ji a jikina ni da ganinka kuma sai Dar salam. Tunda har ka manta da ni, baka iya ƙoƙarin da zaka zo mu nemi juna gafara, to shikenan ba komai, ni na roƙe ka gafara. Mutuwa dai ai kowa ka gani za shi ne. Musa, Musa, tuna zumunci Musa, haza wa salam. Da Musa ya karanta wannan takarda sai hawaye. Tsohuwan nan kuma ta tsuguna ta yanka masa ƙarya, wai a gidansa ake jiyan Mahmudu. Wannan takardar wai shi ya bata hannunsa da nata. Musa duk ya ɗimota, mutanen gida suka rasa kansa suka rasa gindinsa. Da asubar fari tun bayan nan ba su bacci ba, sai ya kintsa ya tafi wajen Aku yana kuka, ya nuna masa takardar nan da tsohuwa ta kawo. Aku ya sa tabarau ya karanta, sai shi kuma ya fashe da kukan ƙarya. Ko da yake ya san takardar ba Mahmud ya yi ta ba, makirci ne. Sai ce Musa sai kai shiri ka tafi. Musa ya ce ina fa ga tafiya yanzu, ga bayi can ba su bacci ba. Dama abin da ya sa ka ga na zo tun da wuri haka, don in kawo maka takardar nan ne ka gani.
In kuma kana da wani labari wanda zai ɗan faranta min rai, ka gaya min tun yanzu, ko na ji ɗan sanyi-sanyi a zuciyata, kada in taho an jima an sun yi barci ka ce za ka tsaye da ni har in zo makara. Akwai ya ce, haba ranka ya daɗe, in tsaye da kai bayan na karanta wannan takarda? Mahaukaci ne ni? Tunda kai kace kana so in gaya maka wani ɗan labari wanda zai sa baƙin cikin ka ya ragu, wannan shi yafi komai sauƙi gare ni. Ga kujera nan, zauna, don tsayuwa ba ta da amfani. Musa ya haye kujera ya zauna zugudum. Akwai kaki ya tofar da yawu ya fara labarin waɗansu abokai su uku. Wata rana waɗansu samari su uku abokan juna suka tashi daga garinsu za su wani gari neman aure. Kowanne ya wankin kayansa, suka yi ado, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ƙaramin ya ce, ku ci gaba, na iske ku, ni zan ratse. Suka wuce, shi ko ya ratse ya rabu da hanya kaɗan, sai tarar da wani ɗan akwati ɓarayi sun sa to ya faɗi. Ya duba gaba, sai duba yamma, bai ga kowa ba. Ya duka ya ɗauki akwatin, ya ji da nauyi, ya nemo wani dutse ya fasa. Da fashewarsa sai ga kuɗi ciki cunkus su lalla. Ya durƙusa ya sa hannun rigarsa ya ƙunshi, ya fito da gudu ya bi ƴan uwansa yana kira. Da suka ji kira suka tsaya, ya ce albashirinku. Suka ce goro. Ya ce kun ga abin da na tsinta? Kowanne da ya kyalle ido ya ga kuɗi, duk suka yi ta murna, suka koma gefen hanya suka ƙidaya, suka ga fan 24 ne da sisi. Wanda ya tsinto kuɗin na kirki ne, saboda haka ya ce sai a raba, kowa ya samu fam takwas takwas, sisin nan kuwa mu sayi abinci da shi mu ci. Da babban sai ya ji haka sai ce to ma da lamun gode, Allah ya ban mu tare. Amma abin da ya fi sai ka tafi gari maza ka siyo mana tuwo da tsire da sisin nan namu. Mu ko mu ajiye kuɗin, in ka dawo sa'an nan mu raba. Yaron da ya tsinci kuɗin ya tashi ya nufi gari da gudu. Da ɓacewarsa sai babban ya ce abin da ya fi sai mai dabara mu karɓe kuɗin nan mu raba mu biyu, wato fan 12 kenan. Ɗaya abokinsa ya ce lalle gaskiyarka, to ya za mu yi kenan? Babban ya ce ina da dabara, ga wani maharbi can, mu kira shi mu ce ya shiga kogon itacen nan, in an yi magana ya riƙa amsawa. Suka kira maharbi suka gaya masa duk abin da suke so ya musu da abin da suke so su karɓe wa ɗan uwansu, har suka ce sa ba shi lada. Da maharbi ya ji batun kuɗi haka ya yadda. Ya shiga kogon kenan sai yaron ya komo, da hango shi sai suka fara kuka. Ya ce lafiya? Suka ce na fa lafiya, itacen ne ya ƙwace kuɗi duka. Yaron ya dubi itace ya ce a ƙarya ne, itace da baya magana ma ina kai ga sata, ku dai ku sake shawara. Daga nan sai mutumin da ke cikin itace ce wacce shawara za a sake? Ni na ɗauke, kuma in kana tsammanin kai kawo ƴan uwanka jaruntaka to zo karɓi. Matsiyata 'ya'yan zamani waɗanda ko iyayensu ma ba su san girmansu ba balle wani. Ko da yaro ya ji haka sai garzaya, bai zame ba sai gidan sarki. Ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sarki ce an ta san munafunci, ya za a ce itaciya ta yi magana? Ina ƴan uwanka? Yaro ya ce suna can gindin itaciya. Waziri ya dubi sarki ya ce ranka ya daɗe, ai sai ka sa ni in tafi in jin gaskiya ne, ka san ikon Allah ya fi da haka. Sarki ya ce to sai ka tafi ka gani. Yaro ya shige gaba har gindin itaciyar nan, suka tarar da ƴan uwansa can suna ƴan koke-koke kamar da gaske. Da ganin waziri suka ce alhamdulillah, suka faɗi suka yi gaisuwa. Waziri ya dube su ya ce ku ne itaciya ta ƙwace muku kuɗi? Suka ce imu ne ranka da ne. Daga mun zauna nan gindinta muna kidayawa sai muka ga guguwa ta tashi ta murtuke wurin, duk ƙura ta buce mu, muka rasa inda muke. Can an jima sai ta natsa, muka duba kuɗin da ke gabanmu, suka ce ɗauke mu. Muka shiga tonon ƙasa don muna tsammanin ƙura ce ta rufe su, ba mu ga ko kwabo ba. Muka tashi za mu faɗa da juna don kowa na tsammani ɗan uwansa ne ya ɓoye kuɗin sa'ad da muke ta kanmu yayin da guguwa ta buce mu. Da muka fara zage-zage sai muka ji kamar daga sama an ce kada ku zargi junanku, ni na ɗauki kuɗin. In ku kuna jin wata-wata ne ku zo ku kwata. Muka duba babu kowa, sai dai magana muke ji na fitowa daga itacen nan. Da maharbin nan na cikin itace ya ji haka sai ya nisa ya ce wannan dahir ne. Waziri ya dube sai ya ce a ai ku ashe da gaske ne. Itaciya ta ce a da kana tsammani ƙarya ne, sai ka zo ka kwatan musu. Ko da waziri ya ji haka sai riƙe baki ya ce ki min gafara, ni ba ruwa na aiko na akai. Nan da nan sai aika aka faɗa sarki ya zo da kansa ya gani, domin an ce gani ya kori ji. Can an jima ya tunkaro duk da mutanensa, da isowarsa waziri ya ce ranka ya daɗe, kaga 'yar itaciyar da ake marƙabu kanta.